So ta yaya za ka saita multiple take profits? Da yawa suna getting confused ma idan suka ga, especially traders, ya ce misali zai take profit ɗin shi, let's say ya yi entry ɗin shi a $1, so sai ce misali take profit 1 ɗin shi zai kasance $2, take profit 2 $3, take profit 3 zai kasance $5. So ta yaya muke saita wannan multiple take profit ɗin ko kuma multiple stop loss ɗin? So a wannan bidiyon, insha Allah, zan muku bayani dalla dalla akan yadda za ku saita take profit sama da guda ɗaya. Ma'ana, idan kana so kai take profit ɗinka, kai take profit ɗin 50% a so so zone, second take profit a so so zone. So a wannan bidiyo, insha Allah, I will explain in details how to set wannan take profit ɗin using exchange.
So mu saita take profit sama da guda ɗaya akan wallet mu kamar yadda na bayani, ko kuma akan cikin trade ɗinmu, shine da farko zamu zo mu ci wajen kasuwan da muke analysis. A kasuwan da muke analysis dama mun san anan ne muke ware wannan take profit ɗin da stop loss ɗin namu. So abinda zamu yi a nan gurin, zan ɗauko wannan long position ɗin, bari in yi rotating screen ɗina so that you see it better. So idan misali na gyara chart ɗina, let's say na yi analysis ɗina, na gano wannan shine zai kasance first take profit ɗina, can shine zai kasance second take profit ɗina. Ko yanda nake analysis shine ARB. So yanzu abin da zan yi shine, bayan na gama analysis, misali complete, sai yanzu in yi set take entry na. This is my entry price. Wannan kuma shine first take profit ɗina. Stop loss ɗina yana below wannan first TP ɗin nawa. So stop loss ɗina yana somewhere around misali nan gurin. So ina take profit, second take profit ɗina kuma shi ma zan ɗauko wannan long position ɗin, sai in auna shi. Wannan entry na remain the same. Stop take profit ɗina can sama ne, which is equivalent to 500 and wani abu. Sannan ina amfani da babban time frame ne, shi yasa ku gan shi haka. Ina amfani da wajen weekly time frame ne, so shi yasa ku gan shi haka. So first take profit ɗina, zan siyar da wannan coin ɗin a kan $1.15. Stop loss ɗina zai kasance below wannan entry price ɗina, which is 0.13. Shi kuma second take profit ɗina zai kasance zan siyar in ya kai 2.09, that's $2. Stop loss ɗina zai kasance the same as wannan previous first take profit ɗin nawa. So abinda zan yi a nan gurin shine zan ɗauko littafi in yi recording duka wayannan take profit levels ɗin da stop loss ɗin. First TP na, misali zan rubuta cewa first take profit ɗina zan ɗauki kaza, stop loss ɗina zan ɗauki kaza. So in na ɗauko, in na zo, sai kuma in ce second take profit ɗina kuma zan ɗauka a kaza, kuma sannan zan siyar a kaza. So abinda zan yi, ina gama wannan, sai in tafi wannan exchange da nake trading. So abinda zan yi a nan gurin, ina shigowa already dama zan je in fara saya, tunda dama na zan fara mallaka coin ɗin ne kafin in je in saita wannan take profit da stop loss zones ɗin nawa. So ina zuwa na mai da shi, in na saya a nan gurin zan mai da shi market order misali, tunda ɓangaren buy muna amfani da limit da market ne kawai. So in na saya a nan gurin, sai in koma ɓangaren sell, sai in juya shi ya koma wannan OCO ɗin da muka nuna. OCO kamar dai yadda ne wannan na farkon. To in ɗauka OCO a nan gurin, take profit abuna shine zai kama 2.09, shine take profit ina. Already wannan zan bar shi by default. Stop loss ina, sorry, first take profit ina shine zai kama 1.1 point ina jin 2 ne. So second take profit, stop loss ina kuma zai kasance 0.12, shine zai kasance stop loss ina. So a nan gurin automatically zan add, misali in na sai guda 100 a first take profit ina, ina son yi taking profit a guda 50, ina so zan sayar da guda 50 a first take profit ina. So shine kawai abin da zan yi a nan gurin, sai in danna sell. Ina danna sell, order farko za ta zo ta sauka a nan gurin. So bayan na gama wannan, sai in ƙara dawowa in seta second take profit ina. Second take profit ina shine 2.09, shine second take profit ina. Stop loss ina shi ma zai kasance the same as wannan first take profit ɗin. So abin da zan yi a nan gurin, sai in zo in saka ragowar guda 50 ɗin. Na sai guda 100 a first take profit, na saka guda 50 a second take profit, na saka guda 50. Shikenan, sai in danna wannan sell ɗin. So duka waɗannan orders ɗin guda biyu za su zo nan gurin su taru. Za su zo nan gurin, zan ga wannan orders ɗin a cikin wannan parenthesis ɗin, zan ga an saka guda biyu. In guda 100 ne ma, in ina so in saka more than guda uku, more than guda huɗu, more than guda biyar, duka zan iya saitawa a wannan wajen. So wannan shine bayani yadda za ka saita take profit sama da guda ɗaya a cikin exchange ɗinka using wannan software ɗin.
So wannan shine yadda zaka saita wannan take profit ɗin naka sama da guda ɗaya using software da muke trading da ita, ko kuma software, sorry, software da muke analysis akan ta, ko kuma software da muke trading a cikin ta. So if you enjoyed the video, don't forget to like and share and comment. Thank you.